Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM fitilar rayuwa muke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shirin namu na yau ɗungurungun zai tare ne a garin Malam Madori bayan da wannan gari ya fuskanci matsalar ambaliyar ruwa a bana. Ko mai gwamnatin jiha ta yi domin magance wannan matsala? Ga Hamza Hadeja.
A ƙaramar hukumar Malam Madori, bayan mun ba da fatin bufuffuna, mun ba su fatar buhu guda 2,500 kashi na farko, kuma mun zo mun yi musu aiki na gudanar jingar katafila a yankunan Tashena. Mun kuma samar da manyan injina guda biyu da mesosi masu tsawon mita 1,000 waɗanda ake janyewa ruwa daga wannan babban tafki da ya haifar musu da matsala ta ambaliyar rusa gidaje a kududdufin su na Tamballa da ke karamar hukumar Malam Madori wajen zuƙewa ruwa.
Wannan fa duk na zuwa ne bayan da aikin da gwamnatin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ta yi a cikin wannan gari na Malam Madori, wadda hakan ya rage wannan ambaliya a cewar Alhaji Bako Bike, shugaban karamar hukumar.
Da idan aka yi ruwa, kowa ya sani a Malam Madori baka isa ka fito ka tsaya a ƙofar gidanka ma. To Allah cikin hikimarsa, Allah ya kawo gwamnati mai adalci, gwamnatin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, ta shimfiɗa kwalta kaf garin Malam Madori, kuma ta zo ta yi mana drainage ɗin da yanzu aka yi ruwa minti ɗaya za ka iya fitowa ka tsaya ka yawo a kafa, a keke, a mota kaf garin Malam Madori.
Wannan ne ma ya sa muka taɓa alli da wani mai kishin ƙaramar hukumar, Usman Rara MMR, kan ci gaban da ƙaramar hukumar tasa ta samu a wannan gwamnati ta Mai Talamis.
Da mu Malam Madori ana mana gori ba mu da titi na cikin gari, ba mu da kwalbati mai kyau. Za ana cewa ka je Gujungu, ka je ina za ka ga titi. To daga zuwan wannan gwamnati sai ta samar da titina a cikin karamar hukumar Malam Madori, kuma ta samar da kwalbatai wanda ake misali cewa duk Jiga babu irin wannan kwalbata.
Sai ku dakace mu a cikin shirin don jin ƙarin bayanin waɗannan, a yi sauraro lafiya. Assalamu alaikum masu sauraro, ɗan da Guzal Kifl Abdallah ke fatar kuna lafiya ta cikin shirin Aiki da Cikawa wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauki nauyin kawo muku domin fayyace manufofi da salon mulkin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Mai Talamis ga al'ummar jihar Jigawa.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa kunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, kamar dai yadda kuka ji a shimfiɗar shirin, gwamnatin jihar Jigawa ta kai ɗaukin kayan tallafi don magance ambaliyar ruwa a garin Malam Madori a satin da ya gabata, bisa jagorancin mai bawa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar shawara kan al'amuran al'ummar jihar Jigawa, Alhaji Hamza Muhammad Hadeja. Cikin zantawarsa da abokin aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa, mashawarcin ya ce dama gwamnatin jihar Jigawa tana sanar da yiwuwar ambaliyar ruwa a bana a jihar nan, wadda hakan ya sa gwamnatin ta ɗauki matakai daban-daban domin kariya, duk da cewa muna tamu, shi kuwa mai kowa mai komai yana tasa.
Hakika a tsari na yanayi na damunar bana sai dai mai wa Allah godiya.
Saboda an sami a ruwan sama wadatacce kuma ruwan sama mai ƙarfi akai-akai, wanda kusan hasashe na ita hukumar a lura da yanayi ta ƙasa NIMET da kuma hukumar ba da tallafin a gaggawa ta ƙasa NEMA sun ba da jawabai da bayanai na alƙalaman cewar za a samu wadataccen ruwan sama, kuma akwai yiwuwar jihar Jigawa tana ɗaya daga cikin jihar da za a iya samun a ambaliyar ruwa bisa hasashen su. Wannan ya sanya gwamnatin jihar Jigawa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba a wajen ɗaukan dukkanin matakai na kariya domin a ga cewar an taimakawa al'umma a domin su samu sauƙi daga wannan ƙalubale na ita kanta ambaliyar ruwa idan ta faru. Kamar yadda ka sani, a kusan a yaushe mukan ɗauki matakai a domin karewa mutane daga irin wannan matsaloli, kama daga garirrika zuwa gonaki da kuma sauran wurare. A hakan ya sanya a yanzu, a sakamakon buɗewa ruwa na reserve da ita Challawa da Tiga suka yi, a suna da wani emergency reserve da suke da shi wanda suke daga shi idan ruwan ya musu yawa. A sun daga wannan ruwa a ranar Alhamis ne da ta wuce. Hakan ya sanya kogin ya sake ƙara tumbatsa kuma ruwa ya sake karuwa, wanda yake haifar da barazana, tashin hankali da damuwa ga al'ummomin a jihar Jigawa. Wannan ya sanya mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya sahale mana a samar a kuɗaɗe domin samar da kayayyakin tallafin gaggawa ƙarƙashin hukumar a ba da tallafin gaggawa ta jihar Jigawa, hukumar SEMA, domin a ga cewar an samar da dukkanin abubuwan da za a iya samarwa domin a tallafi al'umma waɗanda ibtila'in ya same su, da kuma a ci gaba da tallafawa al'umma, musamman 'yan ƙungiyoyi na aikin sa kai wanda muke gudanar da ayyukan jinga a lokacin da ruwa ya ta'azzara ko ya wuce tunanin yin aiki da injina kamar katafila da makamantansu. Mukan ba su fatun bafuna, mu kuma ba su tallafi na kayan abincin da za a ci domin a samu ƙarfin gwiwa a kuma gudanar da ayyukan da za a jingace dukkanin wurin da zai iya haifar da tashin hankali.
To kawo yanzu ƙananan hukumomi a wannan jiha kamar guda nawa aka ba waɗannan tallafi?
To alhamdulillahi, mun saki tallafin nan da dama, wanda kuma har a yanzu da muke maganan da kai a tallafin yana ci gaba da fita a sakamakon duk wurin da muka samu koki na buƙata ta irin waɗannan tallafi, mukan garzaya mu je mu ga yanayi ko mu ga yanayin irin damuwar da suke da shi da kuma irin matsalolin da suka dame su na ita ambaliya ta ruwan kogi ko ta ruwan sama, a kama daga gonaki zuwa gidaje da suka rushe da kuma asarar rayuka da ake samu a wasu wurare. Dukkanin wannan wurare idan mun garzaya mun je mu mun ga, mukan ɗauki alƙalama ko mukan yi kiyasi gwargwadon damuwar al'umma da bukatunsu, gwargwadon irin yanayin tallafin da gwamnati ke bayarwa. A wannan shine kusan tsare-tsaren da muka ɗauka. A ƙaramar hukumar Ringim mun ba su tallafi na fatin bafuna da kuma kayan abinci. A ƙaramar hukumar Taura ma haka, mun ba su tallafin fatin bafuna da kayan abinci, wanda akalla kamar a ƙaramar hukumar Taura mun ba da kama buhu kusan 360. A wannan wanda suka kama da buhu 200 na grains, wato na tsaba ta kamar a masara, a kuma mun ba da garin kwaki buhu 100, mun ba da kuli-kuli da siga buhu 30, da kuma bandiran fatin bafuna wanda sun kai da adadin kamar fata kusan kamar 6,500 zuwa 7,000. Waɗannan su ne tallafi kashi na farko da muka bayar a yankin a ƙaramar hukumar Taura. A ƙaramar hukumar Malam Madori, bayan mun ba da fatin bufuffuna, mun ba su fatar buhu guda 2,500 kashi na farko, a kuma mun zo mun yi musu aiki na gudanar jingar a katafila a yankunan Tashena. Mun kuma samar da manyan injina guda biyu da mesosi masu tsawon mita 1,000 waɗanda ake janyewa ruwa daga wannan babban tafki da ya haifar musu da matsala ta ambaliyar rusa gidaje a kududdufinsu na Tambale Tamballe da ke karamar hukumar Malam Madori, wajen zuƙewa ruwa, wadda har a yanzu muna zuƙewa ruwa muna fitar da shi. A kuma alhamdulillah wurare da yawa sun fito, an samu sauƙi. Mutanen da suka zamanto sun zama kamar IDPs wadda suka rasa gidajensu, aka yi kamfin ɗinsu a camp na NYSC da sauran wurare, su waɗannan a muka samar musu tallafi na kayan abinci domin a rage musu da damuwa. Su ma mun samar musu buhu 330, wanda muka ba su buhun a masara 200, muka ba su buhun gari 100, muka ba su buhun kuli-kuli 15 da kuma a siga 15. A waɗannan su ne tallafin da muka bayar a wannan ƙananan hukumomi. Sai ƙaramar hukumar Hadeja, mun ba ta tallafi na a buhu 3,000, fatar buhu 3,000 domin ci gaba da gudanar da aikin jinga. Mun bayar da tallafi a na fatar buhu guda 2,500 a ƙaramar hukumar Guri. Mun bayar da buhu 5,500 a ƙaramar hukumar Birniwa da kuma kwale-kwale guda biyu. Mun bayar a ƙaramar hukumar Kaugama shi ma buhu 2,500. Mun bayar buhu 6,500 a ƙaramar hukumar Kafin Hausa tare da tallafin kayan abinci na garin kwaki da sukari domin a tallafa wa su waɗanda Waɗannan matsala ta same su da kuma kwale-kwale. Haka zalika mun aika kwale-kwale da kayan abinci da kuma fatin bafuna ƙaramar hukumar Jahun, mun aika ƙaramar hukumar Miga, mun aika ƙaramar hukumar Auyo. Haka dai duka waɗannan ƙananan hukumomi ke ci gaba da bada irin waɗannan tallafi na kayayyaki domin a ga cewar an tallafa al'umma. A hukumar SEMA ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen duba dukkanin yanayi da damuwa da al'umma take ciki, wanda a lokacin da aka samu matsaloli a ƙaramar hukumar Gwaram mun je mun kai musu irin waɗannan tallafi na kayan abinci domin a ga an taimaka wa al'umma. Haka zalika a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ma mun samar da irin wannan tallafi na kayayyakin abinci ga waɗanda ibtila'i ruwa ya rusa musu gidaje suka rasa matsugunan su. A waɗannan su ne abubuwan da muka sa a gaba bisa umarni mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ga ya umarce mu mu ga tabbatar cewa duk inda ake da irin waɗannan damuwa to mu kai ɗoki na agajin gaggawa domin a taimaka al'umma, domin al'umma a samu sauƙi ta yadda kuma al'umma za su samu nutsuwa, a samu a kwanciyar hankali a kafin Allah ya takaita mana wannan a ibtila'i na shi kansa mamayar ruwan ƙasa da kuma yawan ruwan sama wanda yake haifar da rushe gidajen al'umma ya kuma hana al'umma samun sukuni wajen rasa matsugunan.
To Allah ya bamu ruwan sama daidai da ƙarfinmu kuma mai albarka. Alhaji Hamza Muhammad Hadejia kenan mai bawa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar shawara kan al'amuran al'umma a gwamnatin Mai Talamis. Har ila yau abokin aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa ya tattauna da shugaban ƙaramar hukumar ta Malam Madori, Alhaji Bako Husaini Bike, inda ya shaida masa irin ayyukan da gwamnatin jiha ta yi musu a wannan gari na Malam Madori da ya danganci magance matsalar nan ta ambaliyar ruwa, wadda in ba don haka ba da labari ya wuce wadda ake ji a yanzu.
Alhamdulillah, tsakaninmu da mai girma gwamna sai godiya. Mu kusan in ma akwai wasu, to muna daga cikin sahu na gaba-gaba na mutanen da suka amfani gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Dalili na shine saboda mu ne mutanen da da idan aka yi ruwa kowa ya sani a Malam Madori baka isa ka fito ka tsaya a ƙofar gidanka ma. To Allah cikin hikimarsa Allah ya kawo gwamnati mai adalci, gwamnatin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, ta shimfiɗa kwalta kaf garin Malam Madori, kuma ta zo ta yi mana drainage ɗin da yau aka yi ruwa, yanzu aka yi ruwa minti ɗaya za ka iya fitowa ka tsaya ka yawo a ƙafa, a keke, a mota kaf garin Malam Madori. Bayan nan aka zo nan gandun sarki da ke cikin ƙaramar hukumar Malam Madori, nan ma kowa ya sani idan aka ce yau an yi ruwa to daga bakin kwalta kaga dai bai fi kilomita 1 ba, bai fi rabin kilomita ba ma, amma ba za ka iya samun babur ɗin da zai kai ka a ₦500 ba. Amma yau gashi ana yin ruwa mutane suna tafiya, an ɗauki ruwa mutane suna shiga gari. So tsakaninmu da mai girma gwamna sai dai Allah ya saka masa da alkhairi.
To akwai ɓangaren abin da ya shafi harkokin ilimi da lafiya, su ma duka wannan za a ce suna cikin ayyukan da kuka amfana a wannan gwamnati?
A ƙwarai kwa, mun amfani gwamnatin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ta ɓangaren lafiya, musamman ma mu muna cikin ƙaramar hukumar da aka mayar da asibitin mu General Hospital. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma akwai ƙauyukanmu da dama da aka musu sabon asibiti, aka kuma inganta asibitin da dukkan abin da ake buƙata, musamman ma asibiti a garuruwanmu da suke lunguna. Kuma idan ka zo ɓangaren ilimi, mun amfani gwamnatin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar a ɓangaren ilimi, domin yanzu haka mun samu senior secondary school kamar guda uku, juniors ba za su kirgu ba, banda sabon firamare da aka ƙirƙira a ƙauyukanmu. Saboda haka tsakaninmu da wannan gwamnati sai godiya da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, kuma in Allah yadda na tabbatar da cewa kuma ina alfahari da wannan cewa ƙaramar hukumar Malam Madori mutane ne masu ilimi, mutane ne da suka san ya kamata, mutane ne da suka san halacci. Na tabbatar da duk abin da aka ce wannan Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ne ya ɗauko shi, a lokacin zai ga amfanin yi wa ɗan halak abu.
Domin za mu nuna mar halaccinmu wajen kyautata masa ƙwarai da gaske.
To a ƙarshe dai, wani kira za ka yi ga su al'umma, tunda su ne suke ba wa gwamnati haɗin kai wajen cimma muradinta?
Eh, ai kamar idan gaya ma, an ka duba za ka ga mu karamar hukumar Malam Madori babu wani irin abubuwan da ake samu a wasu wuraren na hayaniyar siyasa. Mu gaba ɗaya mutane ne da muke a dunkule, muke APC, muke kuma tare da Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, babu wani ɓangare. Kuma ni na tabbatar cewa ko da mutumin da baya jam'iyyar gwamnati ne, za ka ga yana yabawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar tare da mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari. Saboda haka ina kira ga al'umma mu ta karamar hukumar Malam Madori, mu ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya, domin akwai alkhairai da yake ƙara tinkarowa karamar hukumar Malam Madori. Kuma na tabbatar duk sanda aka ce karamar hukumar Malam Madori, za ka ga mai girma gwamna ya zama yana da concern akan harkar. Saboda haka akwai abubuwa mai tarin yawa na alkhairi dan Allah da kafin a ce gwamnatin ta ƙare yana da burin yin su a karamar hukumar Malam Madori. Saboda haka mu ci gaba da bada haɗin kai, mu ci gaba da bada goyon baya, mu ci gaba da yi wa wannan gwamnati addu'a da kuma karamar hukumar mu. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara kawo mana alkhairi karamar hukumar Malam Madori. Ubangiji Allah ka ba mu nasara a dukkan al'amuran mu.
Alhaji Bako Bike kenan, shugaban karamar hukumar Malam Madori.
Gwamna, mun gode maka Sardauna. Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Ko da yaushe da an ce Sardauna, gagari can masu biɗa ta ruwa.
Gwamna, mun gode maka Sardauna.
In ya amshi takardar koken nan, zai kirawo kwamishina na ruwa.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Nan da nan za a yi maganar aikin, lokaci ba a son bata.
Gwamna, mun gode maka Sardauna.
Haka nan gwamna yake yin aiki na ruwa, ba a taɓa huta.
Gwamna, mun gode maka Sardauna. Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Sardauna na Baba Buharin mu, koko na kira ka da nan gata.
Gwamna, mun gode maka Sardauna.
Da Baba Buhari ya yarda da kai, gaskiyar ka ashe kuwa ta
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Yanzu gashi ruwan sha mai tsafta a ƙasar nan babu ya bugata.
Gwamna, mun gode maka Sardauna.
Gwamna, ka zama to babban jigo kuma hantsi leƙa gidan kowa.
Gwamna, mun gode maka Sardauna.
Adalin gwamna kake dan baiwa.
Gashi dai ta tabbata ka kore shi, bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba, ga ruwa ya iske gidan kowa.
Katafila ne sarkin aiki, gwamna ka zama to kuma sha nema.
Gwamna, mun gode maka Sardauna.
Bayan aiki na ruwa da kake, na yaba maka kamfanin noma.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Haka nan fa a gyaran jam'iyya a mukaman na ga da kai kai ma.
Gwamna, mun gode maka Sardauna.
Ka zam jigo a cikin fatin APC mai haɗa kan kowa.
Gwamna, mun gode maka Sardauna.
To masu sauraro, kada fa ku sha'afa, shirin Aiki da Cikawa ke zuwa muku daga nan Sawaba FM kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiran gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badar ne gwamna a Jigawa.
To barkamu da dawowa, har yanzu dai a garin Malam Madorin muke, kuma ruwa abokin aiki Abdullahi Yawale ya sake taba alle da wani mai kishin karamar hukumar ta Malam Madorin, Usman Rara MMR, kan irin aikace-aikacen da karamar hukumar tasa ta amfana da shi a wannan mulki na mai girma gwamna Badaru Abubakar Mai Talamis.
Assalamu alaikum masu saurare, sunana Usman Gama Rara Malam Madori.
Waɗanne irin ayyuka ne gwamnatin jihar Jigawa ta yi a wannan yanki na Malam Madori?
To kamar yadda ka tambaye ni wani irin ayyuka gwamnatin jihar Jigawa ta yi a karamar hukumar Malam Madori ga baki ɗaya, ayyukan suna da yawa, sai dai a baka su a takaici. Domin ita gwamnatin wannan ta jihar Jigawa daga kafuwar ta kawo yanzu, cikin ikon Allah ta taɓa fannuka da dama. Taɓa fannin ilimi, fannin lafiya, fannin ruwan sha, fannin hanya, fannin rage raɗaɗi na zaman banza ga matasa, ga al'umma.
To zan fara maka da ɓangaren ilimi, irin abin da ci gaban da gwamnatin jihar Jigawa ta kawo a nan karamar hukumar Malam Madori. In ka duba, akwai a nan cikin garin Malam Madori a mazaɓar Dunari akwai makaranta ta secondary, science secondary school ta mata da aka samar akan hanyar garin Gabas. Sannan in ka duba a ƙaramar hukumar Malam Madori akwai makaranta science secondary school day wadda aka samar akan hanyar Hadeja, wadda mutane fi yawa suka fi saninta da makarantar Murabus. In ka duba a ɓangare na ilimi, kamar yadda na maka bayani, ta samar da block block kamar a Central Primary School wadda yanzu take amsa sunanta na Pilot. Ta samar da block a makaranta, yanzu haka ana aikin a Kampala Primary School. Ta samar da block a makaranta Junior Secondary School ta Shayya. Ta samar da block a Kashin Dira Primary School. Ta samar da block a Kashin Dila Islamiyya, wanda waɗannan du a taƙaice nake baka su a ɓangaren ilimi. Ta samar da waɗannan gurare wanda da babu su, daga zuwan wannan gwamnati kawo yanzu a ɓangaren ilimi ta samar da waɗannan guraren domin inganta ilimin 'yan ƙaramar hukumar Malam Madori da 'yan jihar Jigawa a keɓance gabaki ɗaya.
To wannan fannin ilimi kenan, ina batun da ya shafi lafiya ko kuma harkokin wato cigaban al'umma?
To idan ka kalli ɓangaren, kamar yadda kake bayan, daga zuwan wannan gwamnatin ta jihar Jigawa da kusin da Allah ya kafa ta kawo yanzu a ɓangaren, ta samar da maganinnika ga asibitittukan jihar Jigawa. Ta inganta asibitin ƙaramar hukumar Malam Madori wanda yake daga matakin da yake ya koma na gaba. An gina block block a cikin asibitin Malam Madori wanda da babu su a cikin asibitin ƙaramar hukumar Malam Madori. Ta samar da ƙarin block a primary health care da yake Shayya. An gina laboratory a primary health care da yake Shayya. Wannan a taƙaice kelo a ɓangaren ilimi, kamar yadda zan gaya maka, ta taɓa wannan fanni na ɓangaren ilimi, wanda kuma akwai kudure-kudure wanda ina tsammanin gwamnatin jihar Jigawa ta sa a gabanta, domin shekaran jiya mun kekkewaye asibitittukan da suka shafi ƙaramar hukumar Malam Madori da PPRO na ma'aikatar ilimi ta jihar Jigawa. Wannan a taƙaice kelo abin da zan gaya maka cewa duk primary health care da yake ƙarƙashin Malam Madori local government ko gundumar Malam Madori mun kewaya shi. Mai girma gwamna ya turo cewar dukkanin su abin da suke da matsala su, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a wuce wannan gurin.
A wannan yanki na Malam Madori akwai barazana ta ambaliyar ruwa. Akwai waɗansu ayyuka ko kuma gudunmawa da gwamnatin jiha take bayarwa domin ceto al'umma daga wannan ibtila'i da suke samu a duka shekara?
Eh to kamar yadda ka sani, shekara 20 baya, duk da kankantar shekaru ta, zan gaya maka da babu wannan barazanar ta ruwa. To amma akwai abin da aka samu na ci gaba, sai barazanar ta ruwa take faruwa. Da mu Malam Madori ana mana gori ba mu da titi na cikin gari, ba mu da kwalbati mai kyau. Za ana cewa ka je Gujungu, ka je ina za ka ga titi. To daga zuwan wannan gwamnati sai ta samar da titina a cikin karamar hukumar Malam Madori, kuma ta samar da kwalbatai wanda ake misali cewa duk Jiga babu irin wannan kwalbata. To kuma sauran gurarenmu da suke ɗaukar ruwa a matsayin wannan kwalbatan da aka samar masu inganta magudanar ruwa, sai waɗannan guraren tun da ƙanana ne sai suka ƙi zama, ruwan ya ƙi zama a cikin su tun da suna cikin gari, kamar ramin Yar Buzu, ramin Jimina, da gurare ne wanda ni ma na sani ruwa yana zama. Da aka samar da waɗannan magudanan ruwan sai ta haifar da ba sa zama, ruwa baya zama a cikin wannan garin, sai yake tahowa ita wannan rami na Tumballe. Da haka wannan rami na Tumballe kuma to ruwan ya taru gaba ɗaya zo cikinsa, sai wa ruwan yawa shine ya koma cikin gari. Wanda amma daga faruwarsa gwamnatin jihar Jigawa ta samar da injina guda biyu a ƙarƙashin gwamnatin jihar Jigawa, ta danƙa su a hannun ƙaramar hukuma. An siyo tiyo kimanin mita 700. Aka ga ba zai yiwu ba, aka sake cewa za a ƙaro mita 400. Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaro mita 400. Daga baya aka yi lissafi, kaga ina gaya maka kelo, an kawo mita 700, an kawo mita 400, kaga an samar da mita 1100. Da aka yi lissafi sai aka ga ruwan iya tuyan da zai fidda wannan ruwan sai an samo mita 1800 shine zai fidda wannan ruwan. A nan take akwai wanda suke ba wannan gwamnati gudunmawa domin ta cimma muradinta na nasara ko kwa kada a ga gibinta a wajen gazawata. Mai girma Ambasada Ahmed Malam Madori ya ba da gudunmawarsa a karan kansa na dan jam'iyya mai son karamar hukumar Malam Madori, aka siyo mita 700, aka haɗa da wannan mita 1100, ake fidda wannan ruwa na Tumballe, wanda yake daga kawo shi shugaban karamar hukuma ya ba da damar aka yi wa injinan nan juyi, aka musu dukkanin sabis ɗin da za a musu, kuma.
Bai tsaya ba, har yanzu nan da ka zo muke wannan magana da kai, injin nan yana aiki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukuma, ake ba da mai ake tada su, ruwan nan yake fita yake tafiya can Buroni Burona. Kusan dukkanin inda ake jan ruwan nan, masana ko wanda suke kekewawa sun kalli cewar wani gurin bai fi katar da mita 200 ba, 300 ba, amma mu cikin yardar Allah, saboda ana so a fidda ruwan wajen gari, sai da muka fidda ruwan kimanin tsawon mita 1800. Wannan ya kawo ci gaba da muka samu kamar kai maka na gudanar ruwa da muka samu a cikin gari, kwalbatai masu kyau. Da haka dare daga yanzu ake yin wannan abun temporary. Gwamnatin jihar Jigawa kuma ta mana alkawarin yin kwalbati tun daga wannan Tumballe har kaiwa wannan rami na Buroni Burona. Muna kira ga gwamnati, muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da yiwuwar wannan kwalbati da ake tunanin za a yi. Idan Tumballe ta cika, za ta na transfer zuwa wannan guri da zai fita wajen gari. Tsakaninmu da gurin ya kai kimanin kilomita 2.
A ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi ga gwamnatin jihar Jigawa?
Eh to, fatan alkhairi da zan yi ga gwamnatin jihar Jigawa, kamar yadda gwamnati ce wadda ta zo ta tarar da wasu ayyuka, kuma saboda manufarta mai kyau bata yi abandoning na wannan aikin ba. Misali, ta tadda ana ayyuka na hanya, na ilimi, na kaza na kaza na kaza, wadda ba ita ta tsara su ba, sai ta dora a kansu saboda ganin ya cancanta, kuma wannan shine adalci. To muna yi wa wannan gwamnatin fatan cewar ta ci gaba da gudanar da ayyukan da ta gada, kusan wasu ma ta gama su, ta ci gaba da dorawa a kansu, kuma ta kawo nata fiye da wanda suke a baya. Muna fatan Allah ya karo ci gaba wannan gwamnati, Allah ya karfafi wannan gwamna zuwa daga gwamna zuwa matakin kansula, Allah ya karfafe su su karo wa al'umma su ci gaba kamar yadda aka yi a gwamnati a shekarun baya. Muna so na gaba ya fi na baya, shine fatan mu. Kuma muna fatan wannan gwamnati yadda take tafiyar da wannan tsari na ta bisa adalci, Ubangiji Allah ya tabbatar mata da ita, Allah ya dorar da ita, Allah ya bata gudunmawar da za ta aikata daidai ba kuskure ba, Allah ya hana su ganin ba daidai ba, Allah ya dora su akan daidai. Wannan shine kira.
A gaida Malam Usman Gama.
Gwamna ne kai da rabin gwamna kuma ga ka da halin dattawa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Dole ne mu yaba maka dattijo aikin da kake yi wa talakawa.
Ga ruwa ya iske gidan kowa.
Na Badar ka ban mamaki, ka kori bakan yi zaman garuwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Na gamsu da aikin injiniya Sani Musa mai aiki na ruwa.
Gwamna mun gode maka Sardauna.
Adalin gwamna kake dan baiwa.
Gashi dai ta tabbata ka kore shi bakan gizo mai hana ba mu ruwa. Yau gari ko ya yake mun duba ga ruwa ya iske gidan kowa. Sardauna mun gode maka, Allah ya karo ɗaukaka. Sardauna mun gode maka.
Duka-duka a nan za mu tsaye da shirin namu na yau a madadin kafatanin abokan aiki Abdullahi Yawal Ƙofar Arewa da mai kula da shirin Abubakar SD. Fadar gwamnatin jihar Jigawa ce ta ɗauki nauyin shirin. Sunana Zalkifl Abdallah Dagu ke cewa mu zama lafiya daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa.